A cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Najeriya suna duban yiwuwar bullo da jami'an 'yan sanda mallakar jihohi a faɗin ƙasar baki ɗaya a wani ɓangare na magance hare-hare 'yan bindiga da garkuwa da mutane da kuma 'yan fashin daji. Haka zalika, a shirin muna ɗauke da rahoto akan muradun masu kwarmato a Afirka ta Kudu. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Nakasa na Sulaiman Mumuni Barma, wanda har yau shirin na duba yunkurin wani ɗan majalisar dokokin Ghana akan batun ba masu nakasa muhimmanci wurin ɗaukar aiki. To amma kafin nan, ga Sarfilu da labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Laraba ne aka gabatar da sabbin kiraye-kirayen neman matsin lamba daga ƙasashen duniya kan harin da Isra'ila ta kai a kudancin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Qatar da ƙungiyar Tarayyar Afirka sun nuna damuwa game da karuwar matsalar jin kai. Qatar na daga cikin manyan masu shiga tsakani da ke neman ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Ta kuma ce duk wani yunkurin tilasta fararen hula gudun hijira daga Rafa zai zama babban cin zarafi ne ga dokokin ƙasa da ƙasa. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta fitar ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kan Rafa, tare da yin kira da a ɗauki matakin gaggawa na ƙasa da ƙasa don hana sojojin Isra'ila kutsawa cikin birnin. Shugaban Hukumar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi kira ƙasashen duniya da su haɗa kai don kawo ƙarshen rikicin da ya ɓarke a yankin Rafa. Yana mai nuni da muhimmancin yankin a matsayin wata hanya ta kai kayan agaji a Gaza. Yau Laraba ne Kotun Kolin Ghana ta fara zaman sauraron umarnin soke dokar da ake ta cece kuce ta tauye haƙƙin mutane masu neman jinsinsu. 'Yan majalisar sun amince da abin da aka kira daftarin dokar kare haƙƙin iyalai a watan Fabrairu, abin da ya janyo suka da ƙasashen duniya, duk da samun goyon bayan jama'a a ƙasar mai ra'ayin mazan jiya ta yammacin Afirka. Yayin da za a gudanar da zaɓen ƙasar cikin watan Disamba na zaɓen wanda zai gaji shugaba na Akufo Addo, batun 'yancin 'yan luwaɗi ya ƙara fitowa a fili a siyasance, duk da cewa har yanzu shugaban Ghana bai ƙaddamar da dokar ba. A wata ƙara da ya shigar gaban kotun kolin ƙasar, mai watsa labarai na ƙasar Ghana Richard Dela Sky ya ƙalubalanci kundin tsarin mulkin ƙasar. Yau Laraba alƙalan kotun sun baiwa Dela Sky kwanaki 7 da ya gabatar da wani sabon ƙuduri tare da ƙarin wasu takardu domin ƙalubalantar ƙudurin dokar hana neman jinsi ɗaya da ake kira LGBTQ. A yau Laraba likitocin gwamnati a Kenya sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar komawa aiki da gwamnati da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da aka fara a tsakiyar watan Maris, in ji jami'an ƙungiyar. Ƙungiyar likitocin ƙasar Kenya da masu harhaɗa magunguna da kuma ƙungiyar likitocin haƙwara da ke wakiltar mambobi sama da 7,000 sun tsunduma yajin aikin ne a ranar 15 ga watan Maris, domin neman a biya su basussukan albashi da kuma ɗaukar likitocin da za su yi aiki cikin gaggawa da dai sauran ƙorafe-ƙorafe. Hotunan talabijin sun nuna jami'an ƙungiyar da manyan jami'an gwamnati suna gaisawa bayan sanya hannu kan takardun. Ministan Lafiya Susan Nakhumicha ta ce sun sanya hannu kan tsarin komawa aiki kuma ƙungiyar ta janye yajin aikin. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ruwan sama da ya mamaye jihar Rio Grande do Sul ta ƙasar Brazil a cikin 'yan kwanakin nan ya haura 100, kamar yadda jami'an tsaron farar hula suka sanar a ranar Laraba, inda suka ƙara da cewa mutane 128 sun ɓace. Guguwar da ta haifar da ambaliya da ta lalata gadoji da gine-gine, inda ta mayar da tituna zuwa koguna, tare da barin sama da mutane 163,000 da suka rasa matsugunansu a Rio Grande do Sul, jihar kudancin Brazil mai iyaka da Uruguay da Argentina. Cibiyar kula da bala'o'i ta ƙasar Brazil ta faɗi ranar Talata cewa yankin kudancin jihar na cikin hatsarin ƙarin ambaliyar ruwa ya zuwa yau Laraba. Ta ce ana sa ran ruwan sama zai sake komawa, kuma ko da yake ba ya tsammanin zai yi tasiri ba ta fuskar girma, ruwan ya riga ya yi yawa a wurare da dama kuma ƙasar ta cika. Daga ƙarshe, takaddama tsakanin Japan da Rasha da alamu za ta ƙara kamari a yaƙin Ukraine tare da rikicin ƙasa da ƙasa da aka kwashe shekaru da yawa waɗanda ba su nuna alama kawo ƙarshe ba.
Kwanan nan ne fadar Kremlin ta haramta wa jiragen ruwan da ba na Rasha ba bi ta ruwan da ke kusa da tsibirin Kuril, wanda aka fi sani da Japan a matsayin yankin Arewa, wanda Rasha ke mamaye da shi a halin yanzu, amma Japan ta yi ikirarin ɗiyaucinta ne. Tokyo dai na kallon matakin a matsayin wani ɓangare na barazanar da Moscow ke fuskanta bayan kawancin tsaro tsakanin Amurka da Japan. Za a samu ƙara ramo gayya daga Moscow akan Japan, a cewar James DJ Brown, Farfesa a fannin kimiyyar siyasa a Jami'ar Temple ta Japan. Gwamnatin Putin tana jin wani nauyi da ya rataya a wuyanta ta rama abin da Japan ta ɗauka a matsayin matakin da bai dace ba, in ji Brown. Duk lokacin da Tokyo ta ƙara yin wani abu don taimakawa Ukraine ko ƙarfafa alaƙar soja da Amurka, Moscow na ɗaukar matakai don hukunta Japan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Hukumomi a Najeriya suna duban yiwuwar bullo da jama'an 'yan sanda mallakan jihohi a faɗin ƙasar a wani ɓangare na magance hare-hare 'yan bindiga da garkuwa da mutane da kuma masu fashin daji. 'Yan sandan jihohin za su zama ƙari ne ga jami'an 'yan sanda fiye da 300,000 mallakan gwamnatin tarayya da ake ganin matsalar tsaro da ake fama da ita tafi ƙarfinsu. 'Yan Najeriya dai sun yi maraba da wannan yunkurin, sai dai suna cike da shakku. Ga dai fasarar rahoton Timothy Obiezu daga birnin tarayya Abuja.
Da yammacin ranar 14 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, wata ɗaliba 'yan Najeriya mai suna Latifa Ibrahim, wadda aka sauya sunanta domin kare ta, tana kan hanyar komawa gidanta da ke wajen makarantarsu. Sai wasu mutane biyar ɗauke da makamai suka sace ta tare da wasu abokan karatunta su biyu a garin Gandu da ke arewacin Najeriya. Ta ce ta ji gwagwarmaya da ihun abokanta a lokacin daga dukan alama 'yan bindigar suka yi masa fyaɗe.
They actually did
Lallai sun yi a gabanmu, sun yi musu fyaɗe a gabanmu duk da cewa idonmu na a rufe. An yi mana duka a wurin, ba su kyautata mana ba.
Ta ce ta yi sa'a ta tsira daga masu fyaɗen, kuma an sanar da 'yan sanda da hukumomin makarantar akan abin da ya faru. An dai sako ɗaliban uku bayan kwanaki 4 bayan da iyayensu suka biya kuɗin fansa. Iyayen Latifa sun biya naira miliyan 5, kusan dala 3,400 kenan.
My families were
Iyayena sun kasance cikin damuwa. Ba abu ne mai sauƙi ba, musamman mahaifiyata ta damu sosai.
Satar mutane don neman kuɗin fansa na ɗaya daga cikin manyan matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka, a daidai lokacin da ake kuma fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya a watan Fabrairu ya zarta kashi 31 cikin 100. Wannan shine mataki mafi girma da aka taɓa kaiwa ta wannan ɓangaren a cikin shekaru 30. Masu sharhi sun ce yin garkuwa da mutane da 'yan fashin daji ke yi na da alaƙa da neman kuɗin fansa. Kuma yawancin lokuta ana sakin waɗanda aka yi garkuwa da su bayan an biya kuɗin fansar. Cibiyar tsaro da tattara bayanan sirri ta SBM a Najeriya ta ce ta samu bayanan sace mutane 4,700 da galibi 'yan bindiga da mayaƙan sa kai suka yi tun bayan hawan shugaba Bola Tinubu kan mulki a watan Mayun da ya gabata. Dabban wasu kuma sun ƙaurace wa gidajensu sakamakon tashin hankali. Har ila yau jami'an tsaron Najeriya na gwagwarmayar ganin sun shawo kan tashin hankalin ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP da aka kwashe shekaru 14 ana yi, da rikice-rikicen kabilanci da kuma na 'yan aware. Domin shawo kan matsalar, hukumomin Najeriya sun amince a watan Fabrairu a kan kafa rundunonin 'yan sandan jihohi domin ƙarfafa rundunar 'yan sandan ƙasar. Za a ba kowace jiha a Najeriya ikon kula da rundunar bisa ga doka idan har aka zartar da ƙudurin. Har yanzu dai majalisar dattawa bata amince da sabon ƙudurin ba. 'Yan Najeriya sun ce mataki ne mai kyau idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata.
The people who constitute the police force are members, they are the local people of that area.
Al'ummar jihar ne za su kasance a cikin rundunar 'yan sanda saboda sun san lungu da saƙo na yankin, kuma za su iya magance matsalar rashin tsaro fiye da bakin da aka tura jihar a matsayin 'yan sanda.
They will pick people from that area. Anything that comes around that area, we know ourselves.
Za su zaɓo mutane daga yankin.
Duk abin da ya faru a wurinmu da kanmu za mu sani, zai rage abubuwa da yawa, amma babban ƙalubale shine 'yan siyasa na iya yin amfani da tsarin don tsorata abokan hamayarsu.
Rundunar 'yan sandan Najeriya na a baya-baya a jerin ma'aikatan gwamnati da ke aiki, a cewar wani bincike da cibiyar Afrobarometer ta gudanar a shekarar da ta gabata. Ana yawan zargin jami'an rundunar da cin zarafi, karɓar na goro da azabtarwa, zarge-zargen da 'yan sandan ke masantawa. Ko da yake hukumomin 'yan sanda sukan yi alkawarin gudanar da bincike akan zarge-zargen su kuma hukunta jami'an da suka saba ka'idar aiki. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Kabiru Adamu, ya ce kamata ya yi a mayar da hankali akan hukunta waɗanda suka yi ba daidai ba.
Abin da muka fi buƙata shine a hukunta masu saba doka. Idan har ba a hukunta masu laifi a gwamnati ba, to ba za mu iya ci gaba da batun samar da 'yan sanda ba.
'Yan sanda a Najeriya na ci gaba da bin diddigin zanga-zangar da aka yi a watan Oktoban shekarar 2020 a faɗin ƙasar ta nuna adawa da zaluncin da 'yan sanda ke yi da kuma neman a yi wa rundunar garan bawal. Manazarta sun ce ta yiwu batun kuɗi ma wani ƙalubale ne a yunkurin kafa 'yan sandan jiha. Ko da yake Majalisar Dokokin Najeriya ta ce tana nazarin ra'ayoyin ƙungiyoyin farar hula da na 'yan ƙasar kafin ta zartar da ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi.
Fasarar rahoton Timothy Obiezu kenan daga Abuja. A lokacin da Martha Ngoye take aiki a matsayin babbar jami'ar al'amuran shari'a a hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Afirka ta Kudu, ta kwarmata badakalar kwangilolin gwamnati na miliyoyin kuɗi da aka bayar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a maimako a sakanya mata da alkhairi, sai aka kore ta a wurin aiki, abin da ya kai ta ga doguwar shari'a mai tsada ta nema a mayar da ita bakin aikinta. Abin da ya faru da Mata ya nuna irin ƙalubale da masu kwarmata badakala ke fuskanta a Afirka ta Kudu. Ga dai fasarar rahoton Isan Hafeji.
Ka sani, sannu a hankali ta sauya min rayuwa, ba gare ni kaɗai ba, har ma ga 'yata da sauran iyalina. Amma na yi sa'a saboda ina da tsarin tallafi da nake da shi.
Yayin da Martha ke ci gaba da gwagwarmayar shari'a a kotu don sake samun aikinta, har ma ta shiga wata sabuwar ƙungiya mai taken The Whistleblower House, wacce ke ba da tallafi da shawarwari ga mutanen da suka fallasa bayanai a Afirka ta Kudu. A wasu lokutan waɗanda suka yi fallasa suna fuskantar nasa kasan yaƙi da cin hanci da rashawa. A cikin shekarar 2021 an kashe ma'aikaciyar gwamnati Babita Deokaran a ƙofar gidanta bayan da aka gano cewa ta bankaɗo cin hanci da rashawa a sashen kula da lafiya na lardi. Ɗan jarida Jeff Wicks ya shafa watanni yana binciken dalilin da ya kai ga har aka kashe ta.
Lokacin ta koma gida bayan ta dawo daga kai 'yarta makaranta, tana shiga gaban gidanta sai wata mota ta tsaya a kusa da ita. Daga nan wasu mutane uku suka fito suka buɗe wuta. Harsashai 12 ne suka taɓa ta. Abin da ba mu sani ba muka gano 'yan watanni bayan rasuwar muka gano shine 'yan makonni kafin mutuwar ta bankaɗo wata badakalar kuɗi kuma ta miƙa rahoto ga shugabanta. Tana son a gudanar da binciken gaggawa a dakatar da fitar da kuɗaɗen. Kuma 'yan kwanaki kafin mutuwarta ta aika wa shugabanta a wurin aiki saƙon cewa mutanen nan za su iya juyowa kanmu idan har muka dakatar da hanyar da suke samun kuɗi, kuma rayuwar za ta iya fadawa cikin haɗari.
Cynthia Stephen ita ma ta taɓa fallasa, wacce ta bankaɗo cin hanci da rashawa a kamfanin jiragen sama na Afirka ta Kudu. Tana mai cewa masu fallasa su ne ginshiƙin yaƙi da cin hanci da rashawa.
My own view is that whistleblowers are
A ra'ayina, masu kwarmata bayanai suna da matuƙar mahimmanci a yaƙi da cin hanci da rashawa, domin su ne suke ankarar da al'umma su kuma bankaɗo badakalar da ake yi ta cin hanci a wuraren aikinsu. Saboda haka su ne suke kan gaba, kana akwai buƙatar a ɗauke su da mahimmanci maimakon a rinƙa tsangwamar su.
Gwamnatin Afirka ta Kudu ta amince da muhimmancin baiwa masu fallasa kariya. Ta ƙudurna aniyar sake duba dokar da ake da ita kan masu fallasa a wani ɓangare na yunkurin yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya. Dr. Uglješa Radulovic daga Jami'ar Johannesburg ya yi bincike game da halin da masu fallasa suke fadawa. Ya ce ana buƙatar sauye-sauye domin ƙara ƙarfafa dokar da ta shafi kare masu fallasa bayanai.
So I think what would be crucial would be to revise.
Don haka ina ganin abin da zai zama mafi muhimmanci shine sake duba ga dokar don faɗaɗa kariya ga masu fallasa da kuma hukunta masu musgunawa masu fallasa bayanan sirri. Kuma abu na biyu da zai zama muhimmi shine samar da dangantaka mai ƙarfi tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin farar hula da kuma wata hukuma mai zaman kanta da za ta iya samar da ƙudurori.
A ƙarshe dai, yana da muhimmanci ga wanda ya fallasa a faɗi gaskiya ko mai ɗacinta idan har suna son samar da sauyi a ƙasar, kuma muna son mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu tafarkin gaskiya. Dole ne mutane su iya faɗin gaskiya.
Mutanen da suka fallasa bayanan sirri sun kasance wani abu mai kima wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare dimokuraɗiyya. Amma masu fallasa da muka yi magana da su sun bayyana cewa ba sa samun tallafi da kariya da suke matuƙar buƙata.
Fassarar rahoton Isa Hafeje kenan. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington.